So ne ko sha'awa kashi na 7. Tana shigowa ya kai mata wata wawuyar runguma, sai kuma ya sauke mata wani kiss a wuya da ya sa ta jin jikinta ya mutu murus. Harshe ya sa ya lashi wuyan nata, ya ɗago ta daga jikin shi, ya sa hannu kan zip ɗin wandon da ke jikin shi, ya zuge shi, sai ga antenna ɗin nashi a waje ta yi wani kumburi, sai fitar da nishi take kamar za ta ci babu. Jijiyoyin jikinta duk sun tashi. Yawu Zee ta haɗiye, ta kuma ware ido a kan antenna ɗin, ganin kamar ƙara wani girma ta yi daga jiya zuwa yau. Hannun Zee Zain ya kamo ya ɗaura a kan antennar. Lumshe ido ya yi jin wani sanyi ya ratsa antennar tashi. Ita kuma ta ji wani irin ɗumi da ya sa ta kai ɗaya hannunta kan antennar tashi. Shi ma hannu biyun ta haɗa ta fara sama da ƙasa akan antenna ɗin da sauri-sauri. Zain kuwa ya sake gyara zama, sai kuma ya kai hannu ya ƙarasa ɓalla ɓoturan da ke jikin rigarta. Jan rigar ya ɗanyi ƙasa, amma ba sosai ba, don iya ƙirjinta ya buɗe. Hannu ya saka a tsakiyar dukiyar fulaninta ya shafa su a tare, ya saka yatsa ya ɗan talle musu kai. Zee ta saki ajiyar zuciya jin yadda dukiyar fulaninta suka yi wani zugin daɗi. Janyo ta yi ta dawo saman cinyar shi, ya ci gaba da matsa dukiyar fulaninta, ita kuma tana sama da ƙasa da hannunta akan antenna ɗin shi. Sun ɗau lokaci a haka kafin kuma ya muskuta ta, ya kai hannunsa kan ƙugunta. Wandon da ke jikinta ya ja shi ƙasa, kasancewar roba ne a wandon, ya yi ƙasa ba tare da ya sha wata wahala ba. Ta saka wani ƙaramin wando wanda ya yi wa Zain kama da tighty. Ganin zai ɓata wa kanshi lokaci wajen cire mata wannan wandon da ya kama ta, ya sa kawai ya saka hannun shi biyu a saitin wajen hedikwata ɗinta ya farke wandon iya ramin hedikwata ɗinta. Dawo da ita ya yi saman cinyar shi tare da soka mata antenna ɗin shi a cikin hedikwata ɗinta. Ratsawa ya yi har sai da ta haɗiye ƙatuwar antenna ɗin nan tashi tsaf. Ita kuwa Zee ƙanƙame mishi wuya ta yi sosai don jin da ta yi kamar zai yaga ta biyu. Gyara zama ya saka hannunsa ta ƙasan cinyoyinta yadda zai iya ɗaga ta sama yadda yake so. Saman ya ɗaga ta, antenna ɗin shi ta fara fitowa a hankali. Sai idan ta kuma kusan fitowa gaba ɗaya sannan ya yi ƙasa da ita. Ihu Zee za ta yi saboda yadda ta ji antennar ta shige ta wannan karan. Abin ba mai faɗuwa ba ne. Saurin toshe mata baki Zain ya yi da nashi, duk da ya san duk ihun da za ta yi babu wanda zai ji. Ƙoƙarin ƙwace bakinta Zee ta fara yi don ta samu damar shaƙar iska yadda ya kamata, amma Zain ya ƙi bata damar haka, kuma ya shiga bata wani irin zazzafan ci daga zaunen da suke, yana sama da ƙasa da ita, ga bakin shi a cikin nata. Kowanne a cikinsu sai numfashi yake fitarwa da sauri da sauri. Motar sai wani rangaji take tana jijjiga. Cikin motar kuwa baka jin komai sai sautin sumbar ɗin da Zain yake yi wa Zee da kuma sautin haɗuwar fata da fata da kuma sautin haɗuwar zarmalulin Zain da ruwan hedikwata ɗin Zee yana ba da wani sauti fat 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 fat. Sai da suka yi kusan mintuna 40 suna abu ɗaya sannan Zee ta ƙanƙame Zain da wani ƙarfi da ya jazo mata lokaci ɗaya. Ta kuma fizge bakinta daga nashi, ta danna antenna ɗin shi a cikin hedikwata ɗinta. Tana wani sakin ihun daɗi da ya cika motar da amsa kuwa. Sai da ta yi kusan minti 7 tana samun nutsuwa da sauke ajiyar zuciya gami da share gumin da ya jiƙa ta kamar ba AC a motar. Sannan ta ɗaga mazaunanta sama, antenna ɗin Zain ta yo waje da sauri, sai ga ruwa yana zuba a cinyar Zain. Ita kuma ta yi gefe tana lumshe ido haɗi da saɗa leɓɓan bakinta da suka bushe. Take bacci ya yi awon gaba da ita. Zain jin Zee tana sauke numfashi kamar mai yin bacci ya sa shi shafo fuskarta yana ɗan bubbugawa da tafin hannun shi, amma Zee ko buɗe ido ba ta yi ba. Ɗauke hannun shi yayi daga fuskar tata ya zuba mata ido yana bin kowane lungu da saƙo na jikinta da kallo. Take tunanin yarinyar da ya kusa kaɗewa ɗazu ya faɗo mishi a rai. Ya tuna da irin kallon da take yi mishi kamar na tsoro. Ga cikin idon nata da ya ga kalar wani abu Wani maiƙo da ƙyallin da suke, da yadda dukiyar fulaninta suke wani kaɗawa daga hijabin ɗin da ke jikinta. Kuma hakan bai hana shi ganin yadda ƙugunta yake a fashe ba. Ai bai san lokacin da ya haɗiye wani yawu ba. Antainan nan tashi ta sake miƙewa kamar wani reshen bishiya. Lumshe ido yana hasko Janna ba tare da kaya ba a jikinta. A fili ya ce, "I wish she is the one." Janna tana zuwa gidan su Nabila, bata yi ko sallama ba ta shiga cikin gidan. Kamar kullum dai ba kowa a tsakar gidan. Ɗakin Nabila ta nufa. Tana zuwa ta yaye labulen ɗakin ta faɗa ciki tana jefawa Nabila tambaya. "Lovey, ya na ganki duk wani iri, ko yaya Anas ya faɗa wa Umma ne?" Kai Nabila ta girgiza, ta riƙo hannun Janna ta zaunar da ita gefenta ta ce, "Ke ba fa abin da ya faru." Ta faɗa tana yin murmushi don kar Janna ta gano da wani abu a ƙasa. Sannan ta ci gaba da cewa, "Yau ma gani na gidan ba kowa, Umma ta tafi ƙauye bikin 'yar gwaggwanta, kuma sai zuwa jibi za ta dawo. Shine fa na ce bari na kirawo ki ki zo mu ji daɗin mu, don dama a hannu nake." Ta faɗa tana kai wa dukiyar fulanin Janna cafka cikin hijab. Janna bata hana ta ba, sai cewa da ta yi, "Wallahi ni ma fa a hannun nake. Wasu ne kawai suka ɓata min mood ɗazu wallahi." Tsayawa Nabila ta yi daga matsa dukiyar fulanin Janna da take yi. Ta ɗago kai tana duban Janna ta ce, "Su waye? Mai suka yi miki?" Ta yi maganar fuskar tana nuna damuwa. Hararar ta Janna ta yi ta ce, "Malama, ni ci gaba da matsa min yan biyu na, sai na baki labarin." Kai Nabila ta ɗaga mata, hannunta ta kai cikin hijab ɗin Janna tana ci gaba da matsa mata dukiyar fulaninta. Ita kuma ta shiga bata labarin abin da ya faru ɗazu da ita. Da ƙyar Janna ta iya ƙarasa labarin saboda yadda Nabila ta cire mata hijabi kuma har tsotson dukiyar fulanin nata take. Hakan ya sa Janna ta yi shiru tana sauke ajiyar numfashi da cije leɓe. Jin shiru sai ash da ash da Janna ke faɗi ya sa Nabila dakatawa da abin da take. Ta ɗago kai ta ce, "Masoyiya, a abin da ya faru kenan?" Kai Janna kawai ta iya ɗagawa don jin bakinta ta yi ya mata nauyi. Nabila kuwa ganin Janna ta yi laushi ya sa dabara ta faɗo mata. Ta ce, "Love, kina jin yunwa kuwa? Ni yunwa nake ji, ko karyawa fa ban yi ba. Ɗazu kafin Abba ya fita ya bani 500, bari na siyo mana Indomie sai na dafa mana mu ci. Ko?" Ta faɗa tana shafa fuskar Janna. Murmushi kawai Janna ta, ita kuma Nabila ta miƙe ta yi waje. Bilkisu mai gadon zinare. Wayar ta yayi Inuwa ya ci gaba da kira, ita kuma tana nan a inda take durƙushe. Hannunta ɗaya a kai, ɗayan kuma ta riƙe wayar da shi. Idanunta ƙur akan sunan Yaya Inuwa wanda ta yi saving da yayana. Ga wani uban gumi da take faman yi, fuskar ta sai maiƙo take. Hawayen da take yi ya ɓata mata ƙwallon da ta saka. Message ne ya shigo wayar, da sauri ta buɗe, ganin Yaya Inuwa ne ya turo shi ta fara karantawa. "Bilkisu, ina kika biya daga kai yara makaranta? Ashe dai abin da Sadiya take faɗa min gaskiya ne? Idan kuma na tambaye ki sai ki ce ba haka ba ne, ƙarya take miki ko? To wallahi na baki nan da mintuna 10 ki dawo gida. Kuma wallahi ka ƙara ko da minti 1 ne akan 10n da na baki, zaki dawo ki haɗu da ɓacin raina. Kuma kin san waye ni idan raina ya ɓaci." Ta ƙarasa karanta saƙon a fili tsabar kiɗimewar da ta yi, tare da furta, "Na shiga uku ne Bilki, yanzu ya zan yi?" Ta faɗa tana ɗora dukkan hannunta biyu a kai, sai kuma ta yi saurin saukewa tana ƙara dokawa lambar Malam Musa kira, amma har yanzu a kashe. Malam Musa tafe yake yana faman sauri kamar mai shirin bari ƙafa. Wayar shi da ke hannun shi shi ya danna, amma sai ya ganta a kashe. Bai yi mamaki ba don ya san cewa dama ba wadataccen caji a wayar. A aljihu ya saka wayar ya kuma ƙara saurin da yake don ya je ya ga a wani hali mai gadon zinare take. Hakan yasa yana zuwa titin da ya raba shagon shi da layin gidan shi. Ba tare da ya duba titin ba kawai ya sa kai. Malam Musa bai yi aune ba sai ji ya wani abu ya buge shi ya yi sama da shi, sai gashi a ƙasa. Ji kake tim. Yunƙurin tashi zaune, amma sai ya ji hannu ɗaya ƙafa hannun da ya dafa ƙasa da shi da niyyar tashi ya masa wani mugun zugi. Hakan ya sa Malam Musa wage baki yana cewa, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Jama'a, mai ya same ni ne?" Kankace mai mutane sun zagaye Malam Musa suna jera sallallami. Mai napep ɗin da ya ƙara kaɗa Malam Musa kuwa, ganin jama'a sun yi kan Malam Musa, yi wa mashin ki ya bar wajen a 160. Jama'a suka fara a tare a tare, amma ina, ya riga ya tsere. Ɗaukar Malam Musa wasu suka yi aka ɗora shi a mashin. Ganin bayan hannun da yake Riƙe da shi ya kasa tsayawa da ƙafafun shi. Kai tsaye gida aka taho da shi. Malam Musa kuwa tuni ya manta da batun Bilkisu, yana ta kan shi. Janna. Bayan Nabila ta dafa indomi ta siyo ta dafa musu. Fita ta sake yi ta siyo lemuka guda biyu, biyu Coca-Cola duk biyun. Shiga ɗakin ta yi, ta samu Janna na kwance kamar mai yin bacci, ta cire hijabinta, daga ita sai doguwar rigar jikinta, kanta ba ɗan kwali. Ajiye plate ɗin da ta zubo musu noodles ɗin ta shiga kiran sunan Janna tana kuma ja mata yatsun ƙafa. Buɗe ido Janna ta yi tana tashi zaune ta ce, "Wai har kin gama?" Kai Nabila ta dafa ta ɗaga mata tana cewa ta nufi inda wata kamar kwaba take, ta buɗe ta ɗauko maganin da ya Anas ya bata, ta damƙe shi a hannunta. Ta rufe kwaba ta dawo inda ta ce wa Jannat, "Ki tashi ki wanke idon ki, ki zo mu ci." Hamma Jannat ta yi tana sa bayan hannunta tana rufe bakin nata da shi, sannan ta miƙe don zuwa ta wanke idonta. Ta dawo tana fita Nabila ta yi saurin farke farar leda da ƙwayoyin suke ciki guda biyu farare. Ta kunce robar lemon ɗaya ta jefa duka ƙwayoyin a ciki ta rufe, ta kai lemon inda Janna za ta zauna. Ta kimtsa kamar komai bai faru ba. Dawowa ɗakin Janna ta yi fuskarta da ruwa, alamun ta wanke fuskar tata. Tana zuwa ta zauna a inda ta ga Nabila ta aje mata lemon. Hannu ta kai ta ɗauki lemon ganin shi da sanyi. Bakinta ta kai lemon. Bayan ta buɗe ta fara sha tana lumshe ido, jin yadda sanyin lemon yake ratsawa cikin zuciyarta. Yana sawa ta jin wani sanyi a ciki. Sai da ta sha kusan rabi sannan ta ajiye ragowar. Tana kai hannu cikin plate ɗin noodles ɗin da tuntuni Nabila ta fara ci. Kowannensu ya yi shiru suna cin abincin. Ita Nabila tana jin kamar bata kyauta wa Janna ba. Idan ta bari yaya Anas ya ci Janna, kamar ta ci amanar ta ne. To amma ya za ta yi, ba ta da wani zaɓi ne da ya wuce wannan. Ita kuwa Janna tun sanda ta gama shan lemon nan ta ji kanta ya mata wani nauyi. Kuma sai take jin kamar bacci za ta yi bayan kuma yanzu ta tashi daga bacci. Hakan ya sa ta yin shiru, kasa jurewa abin da take ji ta yi. Ta ce wa Nabila, "Lobi, kamar fa bacci nake ji." Ta faɗa tana dafa kanta da hannu. Sai kuma ta yi luwu ta sulale ƙasa kan daddumar da suke kai. Wani bacci mai nauyi awon gaba da ita. Nabila ganin Janna ta sulale ta fara bacci ya sa jikinta sake yin sanyi. Kamar yaya Anas ya san haƙarsa ta kusa cimma ruwa, kawai ta ji maganar shi daga bakin ƙofa yana cewa, "Yau dai Allah ya yi sai na yi kaca-kaca da hedikwatar yarinyar nan." Ya faɗa yana takowa cikin ɗakin kuma yana ɗaga rigar shi sama don ya cire ta. Miƙewa tsaye Nabila ta yi, idon ta ya kawo ƙwalla, ta dube shi ta ce, "Yayi, don Allah kar ka." Bata ƙarasa ba ta ji ya kawo bakin ta mari, hakan ya sa ta haɗiye sauran magiyar da ta yi niyyar yi mishi. Ya Anas cikin fusata ya ce, "Ke bari ki ji na faɗa miki, wallahi yau ko da Umma tana gidan nan sai na ci ƙawarki, kuma wallahi ki fita daga waje, bana son ganin ki a ɗakin nan, ƙaramar mara kunya kawai." Hawaye ne suka sauka akan kumatunta, cikin sanyin jiki ta nufi ƙofa don fita. Ya Anas kuma ya sauke wandon shi ƙasa ya cire shi, ya yi tumbur da shi ya nufo inda Janna ke kwance cikin kwanciyar hankali da nutsuwa, fuskar shi ɗauke da murmushin cikar burin da ya yi. Gashi kuma zai cika. Mai gadon zinare. Ganin saura mintuna 5 da yaya Inuwa ya bata ya sa ta sakin wani kuka tana faɗin, "Yau shi kenan ƙaryata ta ƙare. Malam Musa, ka cuce ni. Wallahi Allah ya isa tsakanina da kai." Ta faɗa tana jefa da wayar ta ta gefe guda cikin takaici saboda sake kiran lambar Malam Musa da ta kuma yi, amma bata canja zani ba jin cewar wayar a kashe. "Zainab, Zainab," kunnuwan Zai suka jiyo mata muryar Zain yana kiran sunanta. Buɗe ido ta yi tana kallon shi da mamaki, ganin shi a driver seat ita kuma tana back seat. Kallon jikinta ta yi ta ganta daga ita sai rigarta. Ita ma rigar maɓallan jikinta duk sun cire, ba wando a jikinta sai wanda Zain ya farka mata. Tambaya ta fara jefawa Zain da ya ƙura ƙirjinta da kallo, ganin yadda kan dukiyar fulaninta suka ɗan tasa suka kumburu. Ganin hankalin Zain baya gare ta yasa ta janyo rigar jikinta ta rufe ƙirjinta. Sai a lokacin Zain ya maida fuskar shi ga kallonta. Sake tambayar ta shi tai, "Ina kuma muka zo na ga mun bar hotel?" Zama ta gyara ya maida kallon shi waje sannan ya ce, "Gida na dawo da ke." Kallonta ta kai waje, ita ma sai a lokacin ta gane ashe suna ƙofar gidanta ne ma. Kallon jikinta ta sake yi sannan ta ce, "Ta ya zan fita a haka na shiga gida?"
Ɗauke kai yayi daga kallon nata ya ce, "Ina zuwa." Buɗe motar yayi ya fita zuwa ga boot ɗin motar, ya buɗe ya rufe. Ya dawo cikin motar. Jallabiya ta ga ya miƙo mata baƙa sabuwa a leda. Ya ce, "Saka wannan." Hannu ta miƙa ta karɓa, ta ciro ta daga ledar ta warware ta. Jallabiyar ta saka a kan kayan da ke jikinta. Ta buɗe motar ta fita waje. Janna. Kamar a mafarki take jin mutum yana shafa ta haɗi da matsa mata dukiyar fulananta. Amma saboda kanta da take jin ya mata nauyi ya sa ta gagara buɗe idonta. Juya ta ta ji an yi daga kwancen da take ana zuge zip ɗin rigarta zuwa ƙasa. Ta kai hannu za ta dakatar da mai yin hakan, amma hannun nata ya ƙi ba ta haɗin kai don ta kasa motsa shi, kuma har a lokacin idanunta a rufe suke. Ya Anas ba ƙaramin daɗi ya ji ba da ya ga hannun shi akan dukiyar fulanin Janna, wanda dama su ne suka fi ɗaukar hankalinsa a duk sanda zai haɗu da ita. Hakan ta sa yana zuwa inda take kwance ba tare da ya cire mata rigar ba, ya kai hannun shi kan dukiyar fulanin nata yana matsawa tare da lumshe ido, yana misalta irin laushin da suke da shi a haka ma da suke cikin riga, bare kuma a ce ya sa fatar hannun shi a kansu ba tare da wani shamaki a tsakaninsu ba. Tunanin hakan kawai ya sa ya ji yawun bakin shi tsinkewa. Juya ta yayi don ya samu damar zuge zip ɗin rigarta, amma ga mamakinsa sai ya ga kamar tana ƙoƙarin kai hannunta kan nashi da ke kan zip ɗin rigarta. A fili ya furta, "Kar dai ƙwaya ɗaya yarinyar can ta saka mata a lemon," don ya san idan ƙwaya ɗaya ce bai fi ta yi baccin minti 30 ba za ta sake ta, shi kuma a yadda ya tsara so yake sai ya kusa awa ɗaya a kanta yana cin ta kafin ya rabu da ita. Hakan ne ma ya sa ya bawa Nabila ƙwayoyin har guda biyar, amma da alama ba duka ta juye mata ƙwayoyin ba. Kwafa ya ce, "Wallahi idan kuwa abin da nake tunanin Nabila za ki gane baki da wayo." Fara jan zip ɗin ya yi ƙasa kawai sai ya ji hannun Janna akan nashi tana damƙewa. Tsayawa yayi da abin da yake a ransa yana faɗin, "Allah dai ya sa jininta ba mai ƙarfi ba ne, don muddin jininta mai ƙarfi ne bai fi ta yi baccin mintuna 10 ba za ta watsake." A fili ya ce, "Wallahi ba zan ga samu na ga rashi ba." Ɗauke hannunta da ke kan nashi amma ta sake kawo mishi cafka. Shi abin ma mamaki yake bashi don duk abin da take idanunta a rufe suke. Ganin tana neman ɓata masa lokaci ya sa ya fara cire mata rigar, sai kawai ya fara tattare rigar daga ƙasa yana ɗaga ta sama, amma Janna ta fara wutsul-wutsul da ƙafafu tana harbin shi da su. Damƙe ƙafafun nata yana kuma kallon ta ya ce, "Anya ko yarinyar nan ba ta da aljanu kuwa?" Yunƙurin sake ɗaga rigar yayi ya sake yi abin da ta yi da farko, wannan karan ma har sai da ta buga mishi ƙafa a ciki. Ya Anas ganin zai tashi a tutar babu ya sa ya hau katifar tare da hawa ruwan cikin Janna ya zauna ba tare da ya sake mata nauyin shi ba. Ya riƙo fuskar ta yana kallon ɗan ƙaramin bakinta. Sun baya kaiwa bakin nata amma ya ji bakin a datse. Duk wani yunƙuri da zai yi na ganin ta buɗe bakin amma ya kasa. Haƙura da zura harshen nashi a bakin nata ya ɗan tsotsi lips ɗinta da ya ji sun yi mishi wani irin laushi da taste a baki. Ɗagowa ya matso da antenna ɗin shi saitin bakin nata ya fara gogawa yana zagaye bakin nata da antennar tashi yana lumshe idanu tare da sakin wani sauti. Bai san ya aka yi ba sai ganin bakinta yayi ya ɗan buɗe irin na masu baccin nan. Wani daɗi ya ji har cikin ransa. Ai kuwa da sauri ya saita siririyar antenna ɗin nan tashi ya danna ta a cikin bakin Janna. Dannawar da yayi ya sa Janna buɗe ido a kan shi. Ai kuwa shi kuwa ya rintsa ido saboda wani ɗumi da ya ji bakin nata yana ƙoƙari ya fara cin bakin nata. Janna jin jikinta take wani somehow haka kamar dai ba ita ba, kuma kamar dai a mafarki tana jin sanda ya Anas yake ƙoƙarin zuge mata zip ɗin riga. Duk da bacci take amma ƙwaƙwalwarta ta hasko mata wani abu kamar fyaɗe-fyaɗe za a mata a mafarki komai. Hakan ya sa ta kai hannu don ta hana abin da ke shirin faruwa da ita. A tsammaninta dukan hannun shi take, hakan ya sa wanda yake shirin yi mata fyaɗen ya rabu da ita. Can kuma ta ji yana ƙoƙarin yaye mata riga, hakan ya sa ta fara bubbuga ƙafa tana dukan shi da ƙafar nan ma. Nan ma ta ji shiru, sai kuma ta ji kamar an hau kanta, kuma ta ji kamar a mafarki a fuskarta ta ji numfashi, sai kuma ta ji ana saka mata abu a kan bakinta kuma ana ta ƙoƙarin ganin sai ta buɗe bakin, amma ta ƙi bada damar haka.
Ita kanta bata sanya aka yi ba, kawai ta ji shigar wani abu bakinta, wani abu da bata san ta yadda za ta faɗi yadda yake ba. Duk da idanunta sun yi mata nauyi, amma haka ta buɗe ido tana kallon mutumin da ke kanta. Tana ganin shi dishi-dishi kafin kuma idanunta suka washe akan Yaya Anas da ke faman caccakar bakinta da antenna ɗin shi. Zaro ido ta yi, zuciyarta ta hau bugu da mugun ƙarfi, sai kuma ta ji ranta ya ɓaci. Datsa haƙoranta ta yi tana sama da Datsa haƙoranta ta yi na sama da na ƙasa akan antenna ɗin Yaya Anas da ke cikin bakin Janna. Ita kuma ta riƙe ta ƙi cikawa. Yaya Anas kuma ya fara sakin ihun neman taimako. Mai gadon zinare. Mintuna 10 suka cika daidai Yaya Inuwa ya sake doko mata kira. Wayar da ke gefe inda ta wurgi da ita ta fara ruri daga inda take. Ta gama kiran. "Na shiga uku, yau na lalace. Wace irin masifa Malam Musa ya saka ni a ciki haka?" Ta faɗa tana hawaye tare da share majina a hancinta. Zuciyarta ce ta sake dokawa jin wani kiran daga Yaya Inuwa. Ita ta ma manta ne, idan Yaya Inuwa ya fara kiran mutum baya haƙura har sai ya ji an ɗaga wayar ko wayar ta daina shiga yake haƙura. A fili ta ce, "Don Allah don Annabi Yaya, ka daina kira, wallahi ba zan iya ɗaga kiranka ba." Ta furta hakan kamar yayan yana gabanta. Wayar ce ta sake ruri a karo na uku. Ta dunƙule kanta a cikin hijabinta tana hawaye, tana kallon kiran da ke sake shigowa wayar. Mafita kawai take nema, amma mai za ta yi da zai sa ta fita daga shagon nan da yanzu take jin sa kamar kurkuku? Tashi ta yi, ta yo wajen bakin ƙofar, ta leƙa waje ta wajen kubar ƙofar. Ga hasken rana nan tana gani, alamun ma yamma ce don ga garin nan ya soma duhu. Da mugun faɗuwar gaba ta ɗago daga jikin ƙofar, ta tuna ashe fa tun safe ta fito kawo yara makaranta. Zuwa yanzu kuwa ta san har sun dawo sun wuce Islamiyya. Hawayen baƙin cikin abin da Malam Musa ya mata take yi a kan kumatunta. Hannu ta ɗaga ta fara dukan ƙofar shagon da iya ƙarfinta tana rayawa a ranta duk abin da zai faru sai dai ya faru, amma sai ta bar shagon nan yanzu kuwa ba sai an jima ba.